Basma ce Basma, Basma ce Basma, Basma ce Basma, Basma 'yar gatan baba tana da kyan hali.
Basma.
Uwa uba ta yi dace na shiga shi dai kalli.
Basma.
Shiri da 'yar aiki ta gamo da shi babu dalili.
Basma.
Allahu ne ke kare duk abin da ya halitta, Basma.
Yawan zubar hawa yanki yake sanya da kuka, Basma. Halin da kin ka tsinci kanki ciki ba sanin iyayenki. Yawan zubar hawa yanki yake sanya da kuka, Basma. Halin da kin ka tsinci kanki ciki ba sanin iyayenki. Duk wanda ya zo duniya dole zai gamo da jarabta. In kin sa kin jure, wata rana za ki rabauta. Ki kere sa'a cikin jama'a domin ku kin cire tuta. Wannan yanayin na rayuwar ki ba za ya ɗorewa ba.
Na lura da cewa ana so a hana mana jin daɗin rayuwa ne, bayan ni ban hana ma kowa ba, ba na shiga rayuwar kowa. Babu mugunta a zuciyata, tsakanina da mutane sai kyautatawa, ba na ƙyashi da kowa. Akan me za a yi min wannan mummuna al'amari?
Wallahi ta Allah ba ta su kafa ƙarfin su. Allah shine mai ji kuma shine mai gani. Babu yanda za su yi da kai.
Fa gurin nan warin gawa nake ji wallahi.
Amma fa har yanzu ina jin warin gawa a cikin gidan nan.
Dankali. Wai ban san dawan gari ba, amarya ta yi kashi a moɗa, ashe baya ta haihu. Wannan da me yayi kama, tunda bayan tiya akwai wata caca. Ruwa a Jallo.
Za a iya yanke min hukuncin kisa ko kuma ɗaurin rai da rai.
Usman, ko dai kai ka kashe shi.
Fadila, Fadila, Fadila.
Yau ina ya kasa ka kansa, inda matarsa ma tana zarginsa, hukuma tana tuhumarsa, mutan gari suna zunɗansa, ‘yan uwa suna nemansa. Ruwa a Jallo. Ruwa a Jallo.
Kai suwaye wannan? Me kuke nan?
Wallahi tallahi yallaɓai, tabar wiwi muke sha.
Eh?
Wallahi yallaɓai, koken muke sha.
Koken? Da bakin kuke faɗan wannan magana? Lalle abin ya fara taɓa muku ƙwaƙwalwa. Sanusi, duba mun buɗin nan me a ciki, na ga sun buɗe ta. Ranka da ai gawa ce a ciki. Gawa.
Yaran nan ba su suka aikata kisan kai, kuma gawar ba ta su bace.
Waye ya kisan ta? Kuma gawar ta wace ce? Ko in ce ta waye?
Ya za ka kashe mutum haka kuma wataƙila ma ba abin da ya maka?
Ka riga ka san wannan 'yan sandan ƙasar nan ba sa son gaskiya.
Ruwa a Jallo. Shirin kamfanin Kamal International. Ku kalla ku ga mai zamani Adam A. Zango tare da farar mace wato Fati Washa.
Jarabawa ce kawai, wallahi hauce ta hau. Ban san mafita ba, ban san yadda aka yi haka ta kasance.
Ofisa, wallahi mijina ba shi ya kisan nan ba.
Wallahi mijina ba zai iya kashe mutum da hannunsa ba.
Ke shut up, ke shut up, ke shut up.
Shiryawa Abubakar Bashir Mai Shadda, labari da tsarawa Yakubu Ɗan Kolo, ɗaukar nauyi Kabiru SA, ba da umarni gwani na gwanaye haziƙin darakta Kamal S Alƙali. Ruwa a Jallo. Ku tare mu a kasuwa.
Wai shin me kika rasa a gidan nan ne? Biki rasa ci ba, biki rasa sutura ba, biki rasa sha ba. Sannan kuma ban miki shamaki da gudun da kike aje kuɗi ba.
Kana bani komai, amma kuma baka bani kulawan da nake buƙata daga wurinka.
Babu wani mahaluki a duniya da za ki zo mai da irin wannan buƙatar ya kasa biya miki.
Ke ga wannan ƙwayan? Sunanta idona ya rufe. Wasu kuma suna kiranta ki yarda da ni dole. Ya zama dole ki amfani da wannan ƙwayar saboda idan kika yi amfani da shi za ki biya buƙatunki a take.
An illusion beyond imagination of contemporary desire.
Kin aikata abin da babu wani magidanci da zai so ya zo gidansa ya tarar an aikata haka.
You have to love, you have to feel. It's the reason you're here on earth. You're here to risk your heart, life, and everything. Hussaini Ali Media Production bombastically presents another mysterious piece. Auren Jekanayika.
Ni ba na soyayya da wanda shekaransa ya kere mu. Ba ma ta yanda za a yi ne.
Zamanin da muke ciki fa yanzu, kuɗi fa su ne ƙuruciya, talauci kuma tsufa ne. Auren mai kuɗi kamar zuba hannun jari ne a kasuwanci.
Wannan wani irin abu ne ne? Na fuskanci duk wata buƙata ki baki tashi sai lokacin da kika ga cewa ina abin da fi komai muhimmanci.
Temporary marriage and contemporary affairs. Habib is a very nice and good in character, but he don't care with his family. He attracts business. Auren Jekanayika.
Ka abin da na so na ka kai ma ka so. Bi ni kai yadda na so, saki jiki haka na so. Je ka na yi ka, ni nake da akala. Je ka na yi ka, kamar sake talala. Ayya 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 ayya.
Auren Jekanayika.
Ina yin aikin nan ne saboda in inganta rayuwata, in inganta rayuwarki.
To gaskiya ni ba zan yi.
Ki gaggawar manta da samun lokacin mijinki. Ki samu natsuwa a gidanki.
Auren Jekanayika.
Murnar aure na kun zo, tunda an daura ni za na yi murna a gidan ku da kun zauna.
Auren jika na yi ka na yo, da kuke murna mai ɗaki ya san inda yake. Mai zuwa duba. Auren jika na yi ka akwai wahala tabbas, matar da ta zauna a gida ranta bai kuna.
Fatan da kake mana aure yayi albarka, duk abin da kake so ka faɗi shi muna jinka, nauyin kai da kaya a wuya me yake ɗauka, kunya ba mu bawa kowa alƙawari na.
Auren Jekanayika. Produced by Hayatuddin Yakubu. Directed by Hussaini Ali Muhammad.
Me yasa zaki amfani da wannan mummunan al'amarin kike farin ciki a cikin zuciyar mama?
Ban gane ba. Kawai Habib, ka fito fili ka faɗa min ka tsane ni saboda ina ɗauke da juna biyu. Shikenan kawai.
Ina da wani doctor, special doctor ne. Za mu je wurin shi, zai miki aikin ki cikin minti 5.
Isa ba, babu wanda isa zuba da wannan cikin. Duk da dai cikin shege.
Auren Jekanayika. The power of feeling, seduction against seduction, desire upon desire. That is the secret. Auren Jekanayika. Temporary marriage. Coming soon.
Amarya ba kya laifi, musamman idan amaryar mu'azzam ce.
Me kake kallo na kaman baka sani ba?
Yau kin zama mallaki na. Ta wani ɓangaren kuma na kasa gano wautar mutumin da zai mallaki mace mai ni'ima, mai rahama, mai sa irin ki kuma ya sake ta.
Bai san so ba ne, kuma bai san macen da take ɗauke da ingantattun abubuwa irin wannan ba.
Amma dai na yi miki alƙawarin zan yi miki soyayya ta gaskiya Kuma riƙon amana wanda bata gaza kamar taki ta ƙaramar yarinya ba.
Ni da abin da nake so a yau na more amarci.
Ka ƙaurace abinci na, gadona, ba ka fida da ni. Kullum cikin bakin ciki nake.
Mujahid! Mujahid!
Tun da na nuna miki, ki je ki kwanta da wani, ki rinɗauko ɗan wani, ki kawo shi gida.
Kin gama da ni, Sa'adatu. Me yasa baki mutu ba? Me yasa kika tsira?
Ni Alhaji Idris na sake ki saki uku. Ɗaya, biyu, uku.
Ka bani lasisin zanje ji daɗin rayuwata. Alhamdulillah.
Impatience can cause wise people to do foolish things. Abnur Entertainment, in collaboration with Kofar Sura Production, brings forth Mata Ko Ya.
Burina a rayuwata in mallaki dukkanin abin da nake so.
Da kuɗin auren kisan wuta, da shi zaka biya sadaki na? Kuɗin da aka bakanta ran 'yar uwata mace? Wallahi tallahi ka bani mamaki.
Mata Ko Ya.
Malam, kowane ɗan adam ajizi ne, amma bai tuba ko a wajen Allah.
Kai! Hey! Personally, everybody cha cha, cha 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 cha. Eh? Bas. Ni kuma in kira ki maga. Wannan ya akwai shegen nacin tsiya. Sai kin fuskanta ina cin cikin jin daɗi sai ki kama kira na kina uwani uwani, me zan zo in miki? Kun fa ina ki na me? Uwani ta miki ne bare ne waye ki? Eh? Muskila ya.
Ya haƙuri anti.
Eh? Shege mai kwakwalwan kifi ba jiya na koya miki yadda ake yin wanka ba? Eh? Za ki ce min kin manta?
Ya haƙuri anti.
Abin baki muskila kawai. To tsaya ki ji. Dan iyayenki, kar ki ga iyayenki dan sun biya ni kuɗi na zo gidan nan ina aiki za ki juya ni. In ba haka ba shagen duka zan miki na rantsi. Ni ke ce ma uwa ni? Ba na hana ki faɗan uwa ni ba? Ni ke faɗan suna na, to kin faɗa sunan uwarki. Kin yi sa'an uwarki na gida. Da ba ta nan da haka zan baki da wannan kumfan idan ki makance a kai ki asibiti idan ya iya buɗe. Ko ka jiyo ke da uwarki ba ni da asara. Eh, bara ki. In na soma sheƙa miki ruwan nan, soma sheƙa miki shi, sai numfashinki ya ɗauke kina sheƙa da banza. Wallahi tallahi na cikin sake kin gaya wa babanki ko mamanki ko wani, idan na soma naushin fuskan ki na sauya miki halitta sai na yanka ki.
Dan Allah ki haƙuri anti, ba zan faɗa wa kowa ba, kar ki.
Basma ce basma, basma ce basma, basma ce basma.
Hey, basma yar faisa. Ga gina in wulla ki sama, in wulla ki sama, in wulla ki sama, In wulla ki sama miki kwalliya kai wazo kai. Oh my Basma 'yar kwaisa. In miki wanka, in miki kwalliya, in kin zata. Na
Wani? Ba san kike ma wannan abu? Ai ta wuce wannan abin yanzu.
An ta in ban mata ba mawa zan mawa. Hakin shirya?
Ai daidai. Wallahi na shirya ki, shi yasa muke nuna sauri, na kusan makara ne.
Ayya.
Basma na? Baby girl, fine girl. Kina ji? Zan tafi. Direba zai zo ya kai ki makaranta, kin ji? Ki karatu mai kyau.
Mommy, ki tafi da ni.
Ah, Basma. Maman ki ta tafi da ke ki bar ni kaɗai a gida. Na fa miki wanka yanzu, zan miki kwalliya, har doki zan miki.
Kina ji Basma na? Kina ji na? Ki kwanta da hankali, kin gani saboda ke fita gun aiki. Idan na tafi da ke zaki je ki gaji da zama, makarantar ku ba su buɗe ba, kuma ba za a bari ba. Ki bari idan baba direba ya dawo sai ya kai ki. Kin ji? Zan fita saboda aka baku da matsala ko?
Na ba matsala.
Sai na dawo.
Mommy.
Haba Basma, za ki ba mommy ne ki bani ki manta fa na miki wanka yanzu zan miki kwalliya in tsuguna ki hau doki. Basma ba da ya
Menene Basma?
Daddy kan ba na son gida.
Oh my God. Haba Basma. Na gaya miki daɗin ki yayi night duty ya gaji. Dole idan ya dawo gidan nan a gajiye zai dawo. Yaushe kuma ya shirya har ya kai ki makaranta? Ki haƙuri direba ya kai ki, kin ji ko? Ba na son wannan abin, kin ji?
Wato za ki bi mommy ni a bar ni.
Bye bye.
Sai kin da anti. Ba na ce miki kada ki ƙara ki bi mamanki ba wajen aiki ko? Ba na ce in kika sake magana sai na ɗauko wuƙa na yanka ki ba? Eh? Bara in ɗauko wuƙa.
Assalamu alaikum.
To, sabon salo yau kuma da sallama. Basma, wannan wani irin wulaƙanci ne? Ki saka riga a juye? Kalan ki ja min zagi a makaranta ko a hanya ko? Eh, sana'a ce bana kula da ke ko?
Anti, ki yi haƙuri.
Fara fara ta. Jiyan da kika sa a juye. Zo in cire miki. To na kuma gobe ki ƙara sawa a juye na fasa miki kai.
Anti, in Allah ya yarda ba zan ƙara sawa ba.
Sai shegen manya ta. Yau wannan goran ya hau bara, tuwo zai samu wajen zama. Ya.
Anti, indomi ce.
Me na gaya miki? Ai kin dana cin indomi kuma ai. Ni uwa nan dafa miki indomi ina. Ina ba indomi ba ce, tuwo ce miya kuɓewa ɗanya.
Anti, za ki bani kafursan.
Kafiri. Kafiri mene? Kafiri son. A'a, ba kafiri son ba, kafara zan baki. Kin ji? Na ce kafara zan baki. Tafi ki baki ki bani guri. Baki kuma.
Fa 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 fa. Ah, Hajiya Basma, Basma. Yaya? Lafiya? Basma. Lafiya, me ke faruwa?
Ha ba, ke dan zaki maka sai kin tsaya kina kuka.
Nake ji kamar muryar Mudi direba.
Hajiya uwani.
Na'am.
A'a, kaga manya. Ku ba a ganin ku sai an shigo cikin gida.
Haka dai ka ce.
To, har an shirya ta ne?
An shirya.
To masha Allah. Alhamdulillah. A'a. Sai maza ɗauko.
Wai ke ba ki girma ba ne har yanzu idan zaki je makaranta ki dinga kuka ba su ma ha ba ba.
A kin san abinki da yaro.
Kawo kulan ɗauka miki. Kai, wannan ya tana jin.
To ai sai mu je ko? Mu tafi ko?
Zo, zo.
Malama. To har da ɗauka kuma? To masha Allah. To mu tafi. Hajiya uwani. Ba wai ɗan ɗumaman nan ne a cikin gidan nan ne? Eh? A ya kamata dai a ɗan duba mana saboda in na dawo ɗan ɗana ne ma ko? Kina fa ƙoƙari domin kina kulawa da wannan yarinyar sosai. Yawa, masha Allah. Yagwa. To, da Allah ɗumaman nan. Eh, da Allah ɗumaman nan da Allah.
Wanda ya zo duniya dole zai gamo da jarabta.
Masha Allah.
In kin sa'a kin jure, wata rana za ki rabauta. Ki kere sa'a cikin jama'a domin ku kin ciri tuta. Wannan yanayin na rayuwar ki ba za ya ɗorewa ba.
Dokta, har ka fito ne?
Ah, ya zaki tambayar na fito? Kina ganin na haka kin san cewa na gama ward round kuma gida zan tafi.
Wallahi doctor, na sani, matron ce ta aiko ni. Wata yarinya ne aka kawo ta tana reception, sai aman jini take yi. Kuma na ga likitan yara bai zo ba. Shi yasa na ce bari in zo in gaya maka ko za ka iya mata taimako.
Kin ga wannan ba aiki na ba ne. Likitan yara kika ce, kuma ni ba likitan yara ba ne. Sai dai ayi haƙuri. Yawa akwai wani patient da yake ganin nan ina jin na biyar kenan ko? Akwai drugs ɗin da ya kamata a bashi. Na ajiye takarda a kusa da teburin sai ki bashi.
Likita, dan Allah ka taimaka mun, ka taimaka mun kan na wasu yata. Dan Allah likita.
Doctor, su ne patient ɗin da ɗazu na cewa nurse ta gaya maka.
To amma ai ni ba likitan yara ba ne, kin sani ai.
Wallahi likita, na rasa mahaifiyarta, kan na rasa ta. Ka taimaka min dan Allah.
Su ne likita.
To shikenan, ɗauki yar je consulting room.
Na gode. Allah ya saka da.
Na daɗe ban ga ƙaramar yarinya ta samu irin wannan matsala tare da ita ba. Abin sai bani mamaki sosai. Wani irin sakaci ne wannan? Ya za a yi ku bari ƙaramar yarinya irin wannan a ce ta samu cutar ulcer har ya kai ga ya fara cin hanjinta?
Likita, wallahi ina iya bakin ƙoƙarina. Ni direban babban mota ne. Nakan yi wata 3 a daji. Yarinyar na mahaifiyarta ta rasu, a hannun matata take. Wallahi ban san tana azabtar da ita haka ba. Ni dai abin da na sani likita, yarinyar nan ba ta jin daɗi, amma ban san abin ya kai haka ba.
To ai da ka lura cewa yarinyar nan ba ta jin daɗi, me ya kamata ka yi? Sai ka ɗauke ta ka canja mata gurin zama, saboda hakkin kula da lafiyarta da kuma rayuwarta yana hannunka.
Zan kula da ita likita. Insha Allah ba zan bar haka ta sake faruwa ba. Amma likita, kake ganin jikin nata? Domin ni abin duk na sare da lamarin.
Insha Allah za ta samu lafiya. Kawai dai abin da ke so yanzu, ga wannan drugs ɗin. Za ka je za su yi maka sai a baka.
Na gode likita.
Ke Basma, ke kina nufin ke ba ki ci wannan abincin bane wai ko yaya?
Anti, ni ba na cin indomi.
La ilaha illallah. Ke wannan ya kin shiga uku. Daga ki ce ba kya son wannan, ba za ki ci wannan ba, to bara ki ji abin da ni nake so, ni uwa ni shi zan dafa a gidan nan, ba wai bin san ranki zan bi ba. Tun da ba za ki ci ba, bara ki gani. Turo baki ya ji jan baki. Yan baki ya ji jan baki.
Anti, ni dan Allah ne tilas.
Na ya bara ka daga ta uwar ya amci. Tunda ba ki ci ba, a soya miki kwai ne masu. Wa alaikum salam.
Dadi, ni zan bi ka.
Za ki bi ni Basma? Wa ya gaya miki cewa fita zan yi? Ai ba fita zan yi ba. Kin ji? Na dawo kenan.
Ina
Kin ji ko? Da lafiya lau. Ya gidan?
Lafiya.
Ki je ki ci gaba da cin abinci.
Masu da yawa.
Wato uwa ne, na lura cewa shagwaba yarinyar nan da kika yi ya sa ba ta ganin ma cewa ta girma, gani take kamar har yanzu jaririya ce ita. To kin san me zai faru? Ki yi haƙuri kin ji, bari akwai tsaraba da na siyo miki, bari in je in kawo.
Bara a je a kan. Ba na hana ki ba, eh, in kin gama ban ki dinga cewa ki mishi ko eh.
Ki yi haƙuri.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawwa, gashi. Kin ji ko? Yawwa, ga kuma wannan. Ki ci abincinki, ni ina sama. Sai kin gama ta.
Basma ce, Basma, Basma ce, Basma, Basma ce, Basma, Basma 'yar gatan
Basma. Yawwa Basma na da miki albarka. Ya school? Ba kya son school? School ne ba kya so?
A'a.
To me ba kya so, Basma?
Ina so da ke da Dadi ku riƙa zama a gida.
Yanzu idan muka zauna a gida Basma, mun daina siya miki sabbin kaya. Mun daina siyo miki kayan wasa. Da wani kuɗi za mu biya miki kuɗin makaranta?
Ba na so.
Ina wuni Hajiya?
Yawwa uwa ni lafiya. Kina ji na da mutuniyarki ko?
Me ya faru?
Wallahi anti ban faɗa ba.
Baki faɗa ba. Bata faɗi me ba?
Daman ɗazu ne ta yi ɓaran kayan miya a kicin. Shi ta ce kada in faɗa miki a dakan mun mutum ya ta yana ce to ba zan faɗa ba.
Basma, ba ki da dama. Dan kin zubar da kayan miya sai ki. To, ga abin da na siyo miki yau. Kin ji mama na? Da uwani da Allah tafi da ita, zan shiga nima in ɗan watsa ruwa ne sallah na huta. Zo ki ɗauke ta. Zo ki ɗauke ta mana.
Mu je in ba ki sha in miki wasa ko?
Abuwa ne.
Na'am.
Dakta ya dawo?
Eh, ya dawo yana sama tun ɗazu. So ku yi mana.
Alo, gaye. Ya akai? Ya kwana biyu, na ji ka shiru. To, daman fa na fa ka tara kaya masu shegen yawa. Sun yi yawa gaskiya eh. Ok. To ba matsala eh. Eh. To shi kenan. Na'am hajiya. Na'am.
Za ka daina wannan night duty ɗin ka dawo morning. Ni a gani na kamar morning ɗin zai fi ko?
Eh to, night duty da na daina shi ma tun da daɗewa to amma ba zan iya ba ne gaskiya. Saboda ina samun patients yawa ne a asibitin nan kuma ina buƙatar likita ƙwararre kamar ni. Sannan da night duty. Yanzu kamar jiya wani mutum ne ya zo ya kawo yarsa ranga-ranga, yarinya nan tana aman jini. Da kin ga abin takaicin da ya fara da ita, wallahi abin sai ya tsorata ki.
Me ya faru da ita?
To ni fa matsala ta da ke kenan. Da an yi maganar abin tsoro sai ki ce me duk firgici. Wato ƴar tashi ba a mahaifiyar take, mahaifiyar ta rasu. Tana hannun matar shi ne da ya auro. Matan nan ta riƙa wahalar da yarinyar nan. Har ya kai ga yarinyar nan abinci ma ba ta samu isasshe tana ci. Ulcer ya kama ta, da muka yi bincike abin da muka gani kenan, ulcer ne ya kama ta har ya fara cin hanjinta, shine take aman jini.
Ka gani ko? Wai me yasa wasu matan mugaye ne azzalumai? Ba su da tausayi ko kaɗan. Yanzu me laifin yara don sun zo a matsayin 'ya'yan mijinka? Don ba kai ka haife su ba? Wannan rashin imani ne. Wallahi tallahi da ni ne mijin, idan na fara dukanta a asibiti ko wallahi sai na halaka ta.
Idan kika halaka ta ai kin yi kisa. Kuma idan kika yi kisa da ke da matar ai duk kun bi layi ɗaya. Abin da mijin ya yi shi ya dace. Da ya ɗauki yarinyar ne ya kawo ta asibiti. Ita kuma matar daga baya ta biyo tana ta wani kukan ƙarya, tana wai a yi haƙuri, sharrin shi ne da sauransu. Kawai ya ɗauki takarda ya bata, daga nan ya ce ta wuce gidansu.
Ya min daidai. Amma duk da haka ni bai burge ni ba.
Mami ya ci.
Ya ci kuma? Uwani! Uwani! Zo!
Ko wasa ta je ta yi da yaji ne.
Ina gani, ɗauke ta, ɗauke ta ki wanke mata.
Me yasa me yasa?
Ta sa yaji a idon ta yi sauri. Wallahi da tubo. Ina son uwani. Da duka haka 'yan aiki suke yi da yaran da aka ba su aiki a kansu, da ba a yi kuka da su ba. Ka duba abin da uwani take ma wa Basma, kamar wanda suka fito ciki ɗaya.
Haka ne, gaskiya tana ƙoƙari a kanta. Amma wani abu da na lura shi ne kamar ita kuma Basma hankalinta bai kwanta da ita ba har yanzu. Saboda lokacin da muka dawo kullum tana gudu ta zo gurin mu, ko haɗa hanya ba ta so ta yi da ita uwa nan, ba san me yasa ba.
Ka manta kula fice irin na Basma ne?
Haka ne kuma. Bari in je. Lokaci ya wuce.
A da lafiya.
Ya kamata fa ki bar aikin nan haka ki kwanta. Tunda kin aiki a ofis yanzu kuma kin dawo kina ta yin aiki a nan ma.
Ai ina kwanciya ya zama hutun jaki da kaya kenan. Wannan aikin fatinti ne ya kamata na yi shi, amma ban yi ba.
Kai. Salima kenan. Waye kuma da daddaren nan?
To ban san waye ba ne, sai dai na duba mana ko?
Duba to.
Waye ne?
Mami, ni a nan zan kwana.
A nan za ki kwana?
Basma ce basma, basma ce basma, basma ce basma, basma 'yar gatan baba tana
Basma. Sarki rikici kenan. Basma, ga ɗakin ki can mai kyau, ki je ki kwanta a ɗakin ki mana.
Ga shi ai ta ce a nan za ta kwana.
A nan kuma kin ga baby na. Zuwa za ki kwanta a ɗakin kin ji?
Ni a nan zan kwanta.
Kin ga. Yanzu kin girma kin ji? Kin Kin zama big girl. Ga ɗakin ki can. Kin ji?
Ai kin wuce gin kwanan nan ɗakin Basma. Mu je in kwantar da ki, in ya so sai na kira uwan da ki kwana ko? Ko?
A'a Mummy.
Ba ta da kwana nan kawai.
Yawan zubar hawa
Ah, ni na fara jin bacci ma alright.
sanya ni kuka basma, halin da kin ka tsinci kanki ciki ba sanin iyayenki.
Mu kwanta ko?
Yawan zubar hawa yanki yake sanya ni kuka basma, halin da kin ka tsinci kanki ciki ba sanin iyayenki. Duk wanda ya zo duniya dole zai gamo da jarabta. In kin sa'a kin jure wata rana za ki rabauta. Ki kere sa'a cikin jama'a domin ku kin ciri tuta. Wannan yanayin na rayuwar ki ba za ya ɗorewa ba.
Haba, haba, haba gaye, haba, haba. Kai ka san ba zan maka haka ba. Haba, ba zan taɓa yi ba ne. Haba, kana faɗa abin da ba zai yiwu ba kenan. Haba, haba dai, haba. Sai ka ce ba uwa na ba. Haba, haba, ka kaɓa ta mara a'a.
Uwani.
Eh yaya, eh. Eh uwa ni uwa ni ba eh. Ni uwa ni ne kai eh yaya eh kayan ya isa. Eh an gode yadda ta ce a gode ma. Yawa sai na gode. Kai cadi ba network. Hajiya. Ina wuni?
Uwani.
Na'am.
Kada na ce ma kin fara irin wayan nan na cikin dare na lalataccen 'yan mata da suke yi.
A'a Hajiya. Wallahi yayana ne daga Chadi. To kin san can ba network shine sai yake kira na cikin dare, wani saƙo ne ya aiko ta tashar mota za a kai ma inna. Shi ne ce mai ni uwa na je na karɓa.
Ya yi kyau. Uwani.
Na.
Ina gaya miki. Duk wani abin da zai ɓata tarbiyya a cikin gidana ba na son shi. Don haka ki kiyaye shi. Tun kafin mu sa kafan wando ɗaya da ni da ke. Kin ji ko baki ji ba?
Insha Allah ba zan ƙara ba anti.
Daman Basma ne in gaya miki ta je ta shiga ɗakin mu. Kawai ta zo tana ta rigima wai sai dai ta kwana tare da mu. So yanzu dai na ɗauke ta na dawo da ita ɗaki na kwantar da ita.
Oh Basma.
Na san tsoro take ji. Don haka ki tashi ki je ki taya ta kwanciya. In ta farka ta ganki a kusa da ke ba za ta damu ba.
Sarki da ta.
Kin ji ko? Sai da safe.
Ta na gode.
Wai ina kika je ne haka?
Ɗakinta na kai ta. Ai bai kamata a ce yarinya kamar Basma za ta kwana tare da mu a cikin ɗakin nan ba. A zamantakewa ma na rayuwa, duk wanda ya kai shekaru irin na Basma, ya kamata a ce an ware masa ɗaki. Balantana kuma in baka manta ba, Basma tun tana jaririya fa ba mu kwana da ita ba, balantana yanzu da ta girma.
Amma in kika lura kika cewa yanzu ai da rigima ta shigo, ko ba haka ba? Kuma da ta shigo da rigiman nan ta kwanta a nan. Yanzu idan ta farka a can kuma bata ga kowa ba kuma fa ya za ta ji?
Haka fa shi ya fi dacewa da ita.
Kuma da kike maganar wai da ba ta kwanciya a nan da sauransu, ai ba za ki manta ba tun tana karama ai tana da tsohuwar da take kula da ita. Saɓanin yanzu da take kwana ita kaɗai.
Dakto, haka fa shi ya fi dacewa da ita.
Dan bai kamata a haɗa ta da wani a ɗaki ya takura mata ba. Balantana yanzu na je na gaya uwani ta zo ta kwanta tare da ita. In ta farka za ta ga uwani kusa da ita.
Ni kuma sai nake ganin kamar dan ta kwana a nan dai so ɗaya, ai ba wani abu ne. Sannan kuma biki san abin da ya sa yarinyar nan ta tashi ta baro ɗakin nan ta taho nan za ta kwanta ba.
Doctor, ka bar maganan nan dan Allah. Ka kwanta ka yi bacci, gobe kana da aiki, kada ka makara. Ni ma ina gama aikin nan zan kwanta. Ka ji?
Amma kuma
Wai me isa kake so ka dinga ɗaga hankalinka akan abin da bai taka kara ya karya ba? Yarinyar nan fa tana hannun uwa ne. Kuma kulawan da uwanin nan take bata ko mu ba ma bata shi. Ka haƙuri ka kwanta mana.
Kenan.
Tashi, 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 uwa ni ce, tashi. Yar banza, kin mimmiƙe ko? Kina momi kina mafarki ko? Watan yarinyar nan ke duk abin da na ce kada ki gaya wa mamanki da babanki, rufe min baki in kammala in sauke. Duk abin da muka yi da ke na ce ki gaya mamanki da babanki, ki kwashe kina faɗa ko? Idan kika sake yi basma, ina yanka naman ki gunduwa gunduwa na soya na ci.
Ki haƙuri. Ki haƙuri.
Ba zan yi haƙurin ba munafaka muskila. Ai kullum haka kika saba ce mu munafaka.
Ki haƙuri.
Ga goma kanki a can, ke ga ki a yana kin barar raje wai me kina miƙa. To tashi, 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 tashi. Yawwa. Wayya matsa. Kwanta a nan na ce kwanta. Shin shiƙan me nake ji? Ta.
Haba uwa ne. Lokaci fa yana karewa. Ni fa yanzu ba kayan abinci ba ne da lemu da ke bani shine matsala na ba. Ta yaya za ki kawo min cash? Ki kawo min kuɗi. Amma ke da an muke magana sai ki dinga wani basarwa kina wani iya ne.
Ba gayi. Bai kamata kaman haka ba. Na gaya maka kwata-kwata ba sa barin makullin gidan na a gida wajena. Idan suka da kowace tana ɗakin ta, shi ma mijin yana ɗakin shi, ta yaya zan je har in sato kuɗi gaye? Ka gaya ma.
Dole buƙaci kuɗi uwa ne. Ki gaya min idan ban samu kuɗin da zan juya in yi sana'a ba, ta yaya zan samu damar da zan aure ki?
Kai ma ka san cewa babu abin da nake so in zauna a tare da shi in ba kai ba.
Yanzu kina so ki ce mun daina haƙura da ke kenan ko? Ba za ki samu abin da zan juya har in ga mun kai ga aure ba ko? Okay, good. Zan yi withdraw. Okay, zan yi withdraw.
Ba fa hakan ni nake nufi ba.
To me ke nufi in ba haka ba? Kawai zan sai ta hanya sai wata rana kawai.
Ha ba gaye, ya za ka yi min haka? Ka san min da kowa bayan kai, idan ka tafi gaban ya zan yi?
Kullum kina faɗin wannan magana. Yau wata 6 kenan. Kin kasa ɗaukar action. Haba baby.
Insha Allah zan ɗauka kuma zan yi dukkanin hanyoyin da zan ga in samu kuɗin sai in baka, don Allah ka bar ni.
To shikenan my bossing baby. Yanzu kin gane zan tara mai adaidaita sahu. Na tara ɗan mashin ki koma ciki ɗauko min wannan kyawawan kayayyakin nan wuce da su. Kin ji ko?
To ma in shiga in fito.
My bouncing, bouncing baby.
Basma, abinci kenan kika zubar?
Anti, ki yi haƙuri, bakya nan ne ina jin yunwa.
Shi ne kika zubar da abinci? To na fi ki iya shege wallahi, duk da na plate kike na zubar miki da shi a kasan kwashe sai kin cinye shi yau. Dan ko za ki mutu dan iyaye. Yar banza kawai.
Mangare. Oya oya, matso. Kin cinye shi, wallahi sai kin cinye. In kika min amai Basma. Basma, in kika min amai sai na daka ki a gidan nan na rantsi. Uba na asibiti, uwa tana banki. Tsaban zalama kin fi su ci. Kin zo kin zubar da shinkafa, suna can suna wahala. Za ta zo ita ma a gigice tana jin yunwa, zan zuba mata. Kin zo kin zubar. To ita ma haka ta ci rabi ƙasa rabi da wannan, ke ki ci a ƙasa, na fi ki iya shege ai. Na fa ce fa ki ci fa. Basma. Basma. Na ce ki ci. Ci.
Ba tsakanin ɗan adam mu gani. Adai mu lura tsakanin ɗan adam mu gani.
Hajiya uwa, me kuma aka samu mana? A ko dai yanzu in tashi in taya ki.
A'a, ba na son kini bibi da munafunci da iya yi da sani. Haka kuma to kuɗin da Hajiya ne ta ba na albashi na je siyo makarun za a yi kamar tsohuwa ta tashan mota. Ko da magana ne ko me?
Allah ya baki haƙuri, Allah ya baki haƙuri. Ba wata magana.
Hajiya, an dawo lafiya?
Wani lafiya kalau.
Lafiya kalau. Yau na ganki da wuri haka.
To, wani hakan ne da wuri? Saboda ba ke kike zuwa aikin ba ko? Ya na ganki ke kada, ina mutum ne take?
Ai mutuniyar kwana biyu sai a hankali.
To.
Wallahi ba a kula ni. Ana can ɗaki ana sa ko in kira ta ne?
A'a. Bar ma, ai tunda tana ɗaki ƙyale ta kawai.
To shi ke.
Ni ma a gajiye nake, ba ta ganin yau takalmin ma da na saka.
To sannu. Basma.
Na'am.
Kina ji na?
Eh.
Na san yanzu mamanki ta shiga wanka. Kina ji na?
Eh.
Za in kika shiga, ina jakan da ta dawo da shi daga wajen aiki? Eh? Idan kika je cikin jaka, ki buɗe ki kwaso kuɗin cikin ji. Kin ji? Duka kuɗin za ki kwaso, kina ji na? In kika kwaso mu je mu siya ice cream ne mu sha. Kin ji? Amma in ta kama ki, kika ce ni na turo ki Basma. Basma zan yanka ki da wuƙa. Basma zan yanka ki, kina ji na? Yawwa, a cikin jaka. Zan dafa miki indomi za ki ci. Yawwa, kullum idan kina ɗauko mana zan dinga dafa miki indomi kina ci, haka za mu dinga, kin ji ko? Kin ji ni ko? Kar ki faɗa ba. In kika faɗa yadda na gaya miki sai zan yanka ki. Kin ji ni ko?
Za ki sha ice cream ɗin?
Yawwa. Doctor.
Na?
Dama akwai maganar da nake so na yi. Kuma abin yana damuna sosai. Ba wanda yake shiga ɗakin nan daga ni sai kai sai Basma. Ko wani ban amince ta dinga shiga ɗakina ba. Shi yasa ma ban ba ta kin ɗakin ba.
To ya wannan kuma zai zama abin mamaki. A ce a cikin ɗakinmu daga ni sai ke sai Basma kuma kuɗi yana ɓata. Kuɗi kina sasa a wani guri ne? Tun daga shi ma yanzu da bakin ki faɗa kin ce ko uwa ni ba ta da makullin ɗakin.
Ni ma abin da nake tunani kenan. Ina zaton a wajen aiki ake ɗauka min. Amma na sa ido na sa ido har yanzu ban kama mai ɗaukan ba. Sai nake zargi anya ba aljanu ba ne suke kwashe min kuɗi kuwa?
Aljanu kuma? Haba da Allah, sai ka ce a cikin fim? Kin gane, ni dai na fi tunanin maybe kina misplacing ɗin kuɗin a wani guri ne. Amma kawai ki dinga lura. Kuma nan gaba idan zaki ajiye kai ki riƙa bismillah sannan ki ƙara sa ido. Kin ji?
Na ji, zan bari.
Mami, mami, ama kuɗina.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kin ga Basma, ni nan da ke ganni a gajiye nake. Wannan zaman ma da na yi na dole ne. Zan je na kwanta, ki ba daɗin ki miki, kin ji? Bismillah. Good night.
A'a. Hajiya. Basma. Basma. Tari kike ne? Ruwan sanyi kike sha ko?
A'a Daddy.
To ina zuwa. Sannu, baby na. Sannu, kin ji? Kin san me zai faru? Yanzu kin ga karatun nan ba za mu iya yin sa ba, kin ji ko? Saboda haka yanzu za mu je ɗakin kin baki magani sai ki kwanta ki bacci. Gobe ma ya homework ɗin. Kin ji?
Ni gidan kaka zan je.
Gidan kaka kuma? Kin ga. Me yasa kike so ki je gidan kaka? Okay. Wato mominki ko anti uwani ɗaya na dukan ki ko? To shikenan. Kin ga karatun nan yanzu ba zai yi ba. Kin ji? Zan baki magani sai ki kwanta. Mu je ɗakin, kin ji? Gobe sai mu yi homework ɗin. Kin ji ko? Yawwa, mu je. Good girl. You know that's how daddy's baby behaves. Yeah.
Allah ya sa akwai wata a ciki. Yo 'yan fire brigade za su yi cinikin ruwa. Watan idan na tashi idan na so mu babbaka wannan gida. Wutan nan sai na
Wuta kuma? Haba uwani, wani irin wuta kuma? Ko daɗin ji babu, fita yi fa. Fita yi. Haba da Allah, kin tashi kin ba mutane tsoro.
Nawa kuɗinka? 150 kuma? A bari in baka 100 dai ko? Yawwa, na gode ko? Yawwa. My uwani, my bouncing baby. Hi, baby, muje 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 muje. Muje muje mana baby, muje mana muje muje baby. My one. My love, my one and only.
My bouncing, bouncing baby. Wow.
Dawa ba ka na kawai nake ta buga
Ah, no, ban yi nisa fa. Na ɗan shiga side ne kawai, na ɗan ga friends ina. So, me labari? Okay. Haba.
Bata mana. Ana hangon da gidan da zai babba.
Kar ki damu, shiga, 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 shiga. Baby, me labari, me labari, me labari?
Kai daɗi na da kai ka cika ci da zuci. Ka buɗe ledan mana.
Ah, kai. Yes, ah. To. My baby. Gaskiya, sweetheart. Tawa. A ina kika samu wannan kayayyakin masu tsada haka?
Ka ji wata irin tambaya. A ina zan samu kayan nan? A gidan da nake aiki na samo su. Kayan dokta ne na sato. Dan na gaji daga nan ka da wannan takalmin naka kalan uku, riga ga ta na wata iri.
I love you, Uwani. Shi yasa nake ƙara son ki a cikin zuciyana. I love you so much. I love you.
Love you too. Saboda I love you nan da kace zan baka mamaki. Haba mai. Lafiya?
Haba my love. Kin saba kawo min dololi. Amma za ki kawo min rafin 100 100 naira. Ai wannan sun yi kaɗan, ta zan tara kuɗin da zan aure ki?
Na riga na gaya maka irin sirra ɗin da ke bi nake samu waɗannan kuɗaɗen. Ya kamata a ce zuwa yanzu ka tara abin da ka tara. Domin ni na gaji da aikin mutanen banza tare da wannan banzan ƴar tasu.
Haba my love. Me muka tara? Ya kamata ki ƙara haƙuri. Mu ƙara samu abin da muka samu. Wai matsa tukunna. Ya magana wani dalwa na wani gwalagwalan ne?
Eh, abin da nake tunanin nima kenan. Domin ka san yana da haɗari fa.
Wow. Karki da my love, my love, wani, ai ina tare da ki. Insha Allah babu wani haɗari da ki taɓa shiga. Ko ki saki jikinki, kin gane? Ki saki jiki ki abin da kike so. Na rantse da Allah, ko a cikin kabari ina tare da ki.
A haba.
Eh mana. Amma dai yau kin san till down ne ko?
A ina?
Ah, a nan mana.
Haba.
Ah. Hoi.
Na fa baro 'yar mutane a gida ba kowa. Sannan su da daga ofis su zo su tadda bana nan.
Ke, rabu da su da Allah.
Akwai indomi kuwa?
Kin san komai ai kayan buros na buros ne, akwai indomi, je ki dafa mana.
Ina ɗebo su da yawa a gida.
Eh, na sani yayi. Ai muguwar ce ga miki. Kina Barau ba.
Basma?
Kuɗi, Basma? Dama ke ce kike ɗauka min kuɗi?
A'a mommy.
To me kike da kuɗi? Na ce me kike da kuɗi dan ubanki? Me kike da kuɗi?
Wasa nake da shi.
Wasa? Wasa da kuɗi? Kike wasa da kuɗi? Kike wasa da kuɗi, Basma? Wane irin wasa kike yi?
In wasa da shi in sa sa a abin shara.
Kuɗin kike wasa da shi? Kuma ki saka a shara? Basma, kuɗi? Waye ya miki ana wasa da kuɗi? Waye ya miki haka?
Uwani ce.
Eh?
Anti uwani ce.
Wani? Garin yaya? Basma take wasa da kuɗi baki sani ba.
Wasa da kuɗi kuma, Hajiya? Wallahi ban sani ba, anti. Ni kin san kwana biyun nan fa sai ta shige ɗaki ta wasa. To idan na shiga nakan ga ta ɗan tara bola haka a leda sai in sa a shara. Ko kuma idan na shiga gyara ɗakin sai in ɗan matsar da kayan wasan ta in ɗan shashshare haka. To ban san akwai abu mai amfani ba a wajen.
Sata. Kina nufin Basma ta fara yin sata kenan?
A'a Hajiya, dan Allah ki daina faɗa haka.
Koyaushe kuɗi na yana ɓata. Ashe Basma ne take ɗauka min kuɗi?
Hajiya, dan Allah ki yi haƙuri, ba za ta ƙara ba, haba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah na. Wayyo Allah na.
Hajiya, ki yi haƙuri.
Wayyo Allah na. Allah, Basma. Da kuɗi haka mai yawa. Kai. Kai uwani. Wannan ba ɗabi'ar Basma ba ne.
Sosai kam. Abin da mamaki.
Amma wannan abin da ɗauri kai. Ya za a ce ƙaramar yarinya kamar Basma wai tana ɗaukan kuɗi ta yi wasa da shi, in ta gama ta jefa a cikin shara?
Ina abin da nake ta mamakin sa kenan tun ɗazu. Amma kuma dakta, ya zama dole mu yadda da haka. Domin kusan sau uku ina tambayanta. In na tambaye ta, abin da ta faɗa min daga farko still shi take ƙara maimaita min.
Haka ne. Ni fa jikina ya bani cewa kamar akwai wani abu da yake damun yarinyar nan. Saboda halayenta da ɗabi'unta sun canja.
Kamar me fa?
To, gani ne duk lokacin da mu bar gidan nan sai kika ta shiga cikin damuwa. Idan kuma muka dawo sai kika tana murna sosai. Sai nake ganin kamar ba ta son zama da uwani. Baya ga haka, rannan fa da kika ce mata homework ɗin nan, da na zo na tara tana tari, sai take ce min wai tana son kai ta gidan kaka. To sai na lura da wani abu ɗaya. Idan aka kai ta gidan kaka tana murna. Na tambaye ta kuma meye dalilin da yasa suke so a kai ta gidan kaka, ta ki faɗa. Amma kuma kin lura cewa duk lokacin da za a dawo da ita da tashin hankali ake dawo da ita, ta riƙa kuka kenan.
Kai. Doctor, dan Allah ka daina irin wannan magana. Ka daina irin wannan magana mana. Yarinyar nan fa uwa ne, inda take kula da Basma ko ni mahaifiyarta ba na mata irin wannan kula. Kawai kulafaci ne irin na Basma. Kuma idan baka manta ba, tun tana karama haka take wannan kulafacin. Kawai ni dai a tunanina kawai idan ta girma za ta daina yin haka. Amma dan Allah ka daina irin wannan magana.
To Allah ya sa. Kin gani? Abin da nake so da ke dai shine yanzu sai a kiyaye. Ki dinga sanin inda zaki ajiye kuɗinki, ki dinga ajiyewa inda ba ta gani ba. Magana farko kenan. Magana ta biyu kuma dole fa a sa ido a dinga kula da ita. Kin ga yanzu tana ɗaukan kuɗi tana wasa da shi. Gaba abin zai iya girma ya zama wani abu daban kuma za mu karasa controlling ɗinsa.
Gaskiya ne. Ni ma hakan nake tunanin yi.
Anti, zan yi toilet, don Allah ki buɗe min. Anti.
Allah ki buɗe min.
Basma. Basma, me na miki ke azabtar da ni da wannan abin? Yanzu ki rasa duk inda zaki kashi sai a bakin ƙofa, Basma. Eh? In yi magana kuma ki ce eh? Kai! Iya? A lallai. Basma! Basma! Ba za ki zo ba ina kiran ki? Watan lalacin ki har ya kai ki kashi a jikinki, Basma. Oh, hakin ma canza kenan ko? Eh? Hakin ma canza kenan ko? Iya?
Anti, ki yi haƙuri.
Na ce za ki ƙara iya? Eh? Kika ce ba za ki ƙara mai ba, eh? Kika ce ba za ki ƙara mai ba, eh?
Mommy, mommy, wayo. Mommy, mommy, wayo.
Mami, ba ki ga komai ba. Ina kashe ki.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Da cikin jin ƙan Allah ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ta wannan wazi da muke tafsiri ne da majabaki ba zaune muke ba. An ɗaure mu a Legas akan faɗar gaskiya. An ɗaure mu a Kwatano, a Togo mun sha ɗauri.
Dama ba a gama halittar mutum har sai ya koma ga mahaliccinsa.
Wallahi sai na dana kanka. Duba mun kuma tuna ki ga yana nan.
Shi kuwa harshe ɗan uwan doki ne, dole sai a nemi masa linzami.
Kasuwar Kurmi zani wallahi zan je in saro goro. Sharamu.
Ya saki jiki yana ta surfafa jifa a gidan wasu ba tare da la'akari da jifan zai iya komawa gidansa ba.
Ba wani arziki na, ba wani mijina, ba ni kuɗi.
Wayo! Ku kai ni inuwa! A inuwa kake.
Shi kuwa alkhairi gadon bacci ne, antikwalba.
Ni abun ne gaskiya ban ji daɗi ba, an yi da mutum ya ji ganda kai kai haka namiji kuma ka zo kai karo da ni.
Wace baƙuwa muka yi a gidan nan ne?
Maƙocinka ne ya zama ɗan daudu.
Kai!
Na'am.
In za ka koma namijinka, ka koma namijinka.
Ba za alama ba ya ce da kuturu a gama lafiya.
Kai a nan ma ɗan iska na ƙarshen zamani.
Kai da
Antikwalba.
Ket zai sha salo za a ga ashobi. Wallahi.
Antikwalba.
Nan ba nan akuya ta tadda kura raminta.
Iya gani iya gani.
Antikwalba.
An zo ne? An zo ni wallahi wannan sandan ni kamar an dora mun kwange.
To dan Allah abin da za mu da kai ka neman mun mutsuguni in zauna saboda ka san bana jurar tsayuwa saboda kar gorata ta fita.
A tsaye da mu tsaya.
Antikwalba. Wani irin gamin gambizar zama ne mai kama da hatsin bara. Ga dai ɗan daudu, ga kuturu, ga makaho, kuma dole a ci kasuwa da maki.
Ma'ana ka gan shi wannan shine mahaifin yaro.
Ina wuni?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina gajiya.
Malam, ku tashi ku fice min da kai. Hayi haƙuri.
Duk faɗawisin da yadda ya shiga cikin yayan agwagi, to ya taki ya sha ɓaci da kwata don ubansa ko na ina ne. Wannan abun banzan ya kike.
Kwalba.
Yanzu wannan halin da ka ɗauka a kanka ba sai kai ka ko ina ba sai wutar jahannama.
Iko sai Allah ya ɗaukar ciyawa na ai mun jijjigo da yawa.
Anti Kwalba daga kamfanin Yakasai Productions.
Me? Me? Kai gyara birni ba na gane me kake cewa, dalla koma baya.
Anti Kwalba.
Ashe dai mai gulma ɗan asara ne. Sannan o'o maki ganin mu mugu ne. Dan da bai so ba ba wanda za yi ne. Wannan auren da aka yi na sunna ne. Uban wanta shirin shi toshe hanya ne. Shi dai annabi nasa shi ustazi ne. Amma ya yi shirin ya hanna sunna ne. Allah ne ya nufa su o'o ya za ku yi muna bin su gulma na ta kallon su.
Anti Kwalba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina zuwa. La ilaha illallah. Wannan bai kyauta mini ba.
Labari a Dogon Ja, tsara labari a Waldi Ya Kasai, shiryawa Abubakar Bashir Mai Shadda, ɗaukar nauyi Suleiman Bokari, ba da umarni a Waldi Ya Kasai.
Ina jin tsoron talauci a rayuwata. Ai ta addu'ar buga nan kuɗin.
Kar fa saboda talauci ya tunkaro ka fa ka zaɓi kuɗi a kanmu.
Sha yanzu magani yanzu. Ai ta buga dala, Allah ya gata mala.
Me na sama ya ci ballantana ya ba na ƙasa.
Making money isn't hard in itself. What's hard is to earn it doing something worth devoting one's life to.
Alhaji.
Al Amin Movies presents Ruma.
Ita kadai za mu samu ta kai mu wajensa.
Na rantse da Allah, da wallahi ba.
Ke, kin shiru. Dole ne sai ya mana ko da zai mutu. Sha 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 marar hankali.
Their eyes are bigger than their stomachs. Ruma. They have more curiosity than understanding. Ruma.
Idan har ba zai zama da damuwa ba, zan haɗa ka aure da ita.
Ai kenan.
Wallahi akan na auri mutumin nan, wallahi wanda na kashe kaina. Wallahi.
Ruma.
Alhaji, zan so a taho min da karan sigari guda ɗaya.
Ina da ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kasan tun da ka koya min bana rabuwa da ita. A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Dan Almajiri is their money-making machine. Grab the drama as it unfolds in Ruma.
Ruma, ki tallafi baƙonki, ki bani masauki in zauna.
Ni ban da masauki da na duba, amma ƙasar Allah da girma.
Daga nesa nake na sha tafiya Ruma, wahalce nake alamun gajiya na sha fama. Tallafin ki nake so, taimaka min da tabarma, kuma za na yi murna in kika kashe kishi na ma. Ki yarda cikin ranki na zauna.
Rigar haƙuri jikinka ka maida.
Ruma.
Ni da ba ɗan siyasa ba kuma a ce ina magana, kar a ce ina magana da karuwai.
Duk duniyar nan babu wanda zai iya sai kai.
Ba Allah, na fita ni na aji na tuba ai.
Aikin buga kuɗi.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi.
Sun yi mata ƙofar rago, sun sa ta baro tahunar tsoho a dawa. Ruma. Tarkon angulu sai da kashi, sun haɗa ta da ɗan kwalisa don su cuce ta. Ruma. Rai bai huta ba, wai karuwa ta ga ɗan masaka. Ruma.
Mashaji ne masu cin kuɗin halaka. Kaga illan neman karuwai ko? Irin ta gida ko?
Da alama ke ce mahaukaciyar. Ka sa mata ankwa mu tafi da ita.
Executive Producer SS Mazaje, Producer Babangida Hamza, Story and Screenplay Nazir Adam Sali, Ruma, directed by Ali Gumzak.
Me yake faruwa ne? Allah gama ta mana. Doctor!
Ruma, hitting your screen soonest.
Basma zo ta na kuka, zahiri akwai ki da gata, in kika jure cin jarabawa wuya ba za ta dorewa ba. Duk da an saka ki a kunci, na lura ba a baki abinci, gashi kina zama na kaɗaici, sama a duba kankantar ki hali na rayuwa ne duba.
Basma ce basma, basma ce basma, basma ce basma, basma 'yar gatan baba tana da kyan hali.
Basma.
Uwa uba ta yi dace na shiga shi dai kalli.
Basma.
Shiri da 'yar aiki ta gamo da shi babu dalili.
Basma.
Allahu ne ke kare duk abin da ya halitta, basma.
Duk wanda ya zo duniya dole zai gamo da jarabta. In kin sa kin jure wata rana za bauta. Ki kere sa'a cikin jama'a domin ku kin tuta. Wannan yanayin na rayuwar ki ba za ya dorewa ba.